Akwai makarantun zamani manya da ƙanana, babban asibitin garin da sauran ababen ci gaba na zamani da ke ƙunshe a garin. Shin magajin garin Ingawa, ko za ka iya tuna shekarun da wannan gari ya yi da kafuwa?
Ga tarihi kuma wanda yake a rubuce a littattafan wasu mutanen, tun daga hijira ta 1500 da wani abu kamin masu Fulani su, domin kafin su zo nan su zauna, already akwai mutane zaɓe.
Ban sani, a zamanin yaƙe-yaƙe Ingawa ta yi yaƙe-yaƙe ko da kaɗan ne?
Eh, ta yi. Akwai wani daga cikin hakiman wanda ake ce Madam Sa'idu. To a lokacin shi an yi yaƙe-yaƙe. Shi kuma kamin zuwan Turawa ne wannan lokaci. Amma kaga bayan zuwan Turawa ai yaƙi duk an daina yin shi. To shi wannan lokacin nan dukkan su hakiman da aka yi sun yaƙi, ba wanda bai yaƙi ba. Amma dai daga shi wannan Dambo Sa'idu, shi ma shi ne aka ce ya roƙi Allah cewa kada Allah ya sa ya ga Turawa nan su ido huɗu, kuma cikin ikon Allah, Allah ya shi roƙon shi ya mutu.
Kowane tsohon gari in kai bincike za ka ga akwai tsofaffin garuruwa da suka yi makwabtaka da shi a wancan tsohon zamani. Shin wasu garuruwa suka yi makwabtaka da Ingawa a zamanin kafuwarsa? Magajin gari Alhaji Yakubu Ahmad ya bayyana mana.
Gabas da mu akwai Roni, wadda take Roni ƙasar Kazaure ce. A da wancan zamani Kano, jihar Kano ne. Da aka ƙara jihohi ta dawo tana ƙarƙashin jihar Jigawa. To sannan kuma daga nan arewacinmu akwai garin Dutse, wanda yake shi kuma cikin nan jihar Katsina ne. In aka yamma kuma, aka yamma musu arewa muna akwai Bindawa, akwai Kankiya daga yamma, akwai Kusada daga gabas. Kuma kusan ƙasar mu nan tana iyaka da ƙasar Kano daga gabas ɗin. Wannan akwai iyaka da Jigawa, akwai iyaka da Kano da kudu da kudu maso gabas. Ƙauyukan da inda kowane dagaci yake da ƙasar shi kuma, a yanzu dai muna da guda 24 a Ingawa Local Government. Domin da hakimi ɗaya ke gare mu. To daga baya aka yanka aka yi hakimi biyu. Akwai na Ingawa, akwai na 'Yan Doma wanda ake ce mashi Uban Doma. Shi kuma na Ingawa ana ce mashi har yanzu dai Sarkin Fulani Dambo. To shi Uban Doma yana da magaddan shi guda 10 wanda yake kowa da ƙasar shi. Su ne yawanci daga arewa. Nan kudu kuma shine ainihin na Sarkin Fulani Dambo wanda muke da magaddai guda 14.